أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار. خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ألا هو العزيز الغفار. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث. ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون. إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضوه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون. إنه عليم بذات الصدور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أول نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة الأكياس. وبعد. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke faɗa kuma yana faɗa akan raddi ga waɗanda wato suke jingina mu ga abin da bai dace da shi ba. Ina Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa law arada Allah, da Allah ya yi nihi an ya kira an yatta kira wala da ya riƙi da kama ƙalu, kamar yadda suke cewa wai Allah na da ɗa, Allah na da mata, kuma sannan Allah yana da shariki. To lattafa lallai da shi Allah ya zaɓi min ma ya karɓo daga abin da yake halatta ma ya sha irin abin da yake so daga abin da yake halatta, sai ya zaɓi wanda yake so ya jingina zuwa ga kan shi ya ce ɗa ne gare. To al-mufassirun masu yin fasara ƙala ya ce min al mala'ika, da sai Allah ya zaɓi abin da yake so daga cikin mala'iku ya ce wannan ɗa ne gare shi. Aw hur al'ai koko cikin matan hurul aina Allah ya zaɓi abin da ya halitta daga cikin hurul aina ya ce wannan ɗa ne gare shi. Aw wato ya kama ƙabila zalika, ko abin da ya karɓi wannan shine ya dauranci wannan. Subhanahu, tsarki wato ya tabbatar ma Allah koko ya tabbatar ma Allah wato almuttasu bil uluhiyya, shi Allah wanda ya zama mai siffantuwa da uluhiyya wa rububiyya, mai siffantuwa da rububiyya. To tsarki ya tabbatar mai, domin huwa Allah shine Allah alwahid wanda ya zama makaɗaici, wahidun fi af'alihi, wahidun fi sifatihi, wahidun fi asma'ihi, wahidun fi zatihi, wahidun fi qudusiyyatihi wa fi zurriyyatihi. Ala kulli halin wato ya ka kowace irin da'ira Allah wahidi ne. Haka wato ya kawo wahidiya ake gani aka ko menene sai zan babu komi wato ya ka in ba ta jali guda ba. Alqahar wanda ya zama mai yawan rinja, mana alqahir wanda ya zama mai rinja an kullu ma suwahu ga duk abin da ya zan ya wuce shi ya ka Allah ya rinjaye shi. Allazi wannan yuqa bi qahiriyatihi la yaqbalu aljinsa, da wato qahiriya tai sai Allah ya zan bai karɓi jinsi, a ce wannan jinsi ne shi kau da jinsi ne na uwa, da a ce duk ɗa jinsin ka ne, domin duk abin da ake samu gare ka ana samu ga ɗanka, abin haka zai tafi.
Khalaqas samawati, shi Allah ya halicci sammai guda bakwai, wal arda, ya halicci ƙasai guda bakwai, ma bainahuma min al mawjudati, da duk abin da ya zama wato aka tabbata tsakanin su iyaka min al mawjudati, na dukkan abin da aka samu ake samu, duk Allah shine ya halicce su, kuma bil haqqi ya halicce su ya ka da gaskiya, wato ya ka ba don la abasan, wato ya ka a cewa ya halicce su ya ka wato bi ghairi hikimatin, ba tare da wata hikima ba fi a cikin sa, a'a, don saboda wata hikima ce Allah ya halicci wani abin. Yukawwirul laila, Allah yana shigar da dare, alan nahari, akan yini, fa yazidu, sai ya ƙara da shigar wato aka da dare ya mai yinin. Wa yukawwirun nahara, yana shigar da yini, shine rana, yudkhiluhu, yana shigar da shi, alal laili, akan dare, fa yazidu lailu, sai dare ya ƙaru akan wato aka shigar da to yini ya masa. Wa sakkara shamsa, Allah shine ya hore rana, wal qamara, wato aka ya hore wata, wato sai suka zan almunqadina, masu jawuwa ne, li jami'i awamirihi, ga dukkan taron iyaka umarni ne. Kullum kowane jari yana gudana fi falakihi, ma'ana fi falaki burjihi, a cikin falakin wato iyaka burji ne. Li ajalin, zuwa iyaka wato lokaci musamman abin ambato, shine liyawmil qiyama, shine yinin tashin kiyama. Ala, ku saurara, i'lamu, kun sani, huwa, shi Allah, wahdahu, shine shi makaɗaici, al-azizu, wanda ya zama rinjayayye, al-galibu, wanda ya zama mai rinjaya, ala amrihi, akan al'amari ne, al-muntaqim, sannan shine mai azabtarwa, min a'da'ihi, ma'ana min jami'i a'da'ihi, ga dukkan wato iyaka maƙiya ne. Su ne wato minal kuffari, na kafirai, wal mushrikin, da masu yin shirka, wal munafiqin, da munafukai. To duk wanda ya zama wato iyaka layin su an ji dai. Al-Gaffar kuma Allah shine mai yawan ruhewa, mai yawan suturcewa, mai yawan sa sutura, li ahli da'atihi, ga mazuwa da'a ne, li awliyaihi, ga masoya ne. Al-Gaffaru mai yawan sa sutura, kamar yadda yake sa mana iyaka wato iyaka ya sa sutura ya lulluɓe muna, to haka kuma iyaka muna jayi, haka kuma zai muna iyaka lahira. Domin dukkan mu nan wurin ma'ayubun, akasarin mu iyaka dukkan su masu aiboba ne. Wato amma Allah sai ya rufe aiboban, ana ganin wato iyaka hasanan, ba a ganin aiboban. Amma kowane inda zai yi tunani, zai tafakkuri, kai kanka janibinka inda za ka yi tafakkurin abin da kake gumawa kake aikatawa, kai ka san da Allah zai bayyanar da sirrin kai ya kan misali ko matarka ba ta bin ka sallah, balle na tare da kai. Amma Allah duk ya rufe wannan aibin, ko iyalanka ba su san iyaka aibin da kake da shi ba. Amma ana ganin wato iyaka salihai. Sa Al-Gaffaru mai yawan ruhewa. Gafara ya gafiru, gafara ya ruhe, ya gafiru yana ruhewa. Shine li awliyaihi, wato iyaka ga masoya ne. Shine ahlu da'atihi, mazuwa yi mashi da'a, ma'ana li kullin, gama kowane. Khalaqakum ayyuhan nasu, wato Allah ya halicce ku ya ku mutane, jami'an baki ɗaya, min nafsin wahida, daga rai wato iyaka guda ɗaya. Adamu shine annabi Adamu. Duk gabaki ɗaya mazanmu da matanmu, wato iyaka ma'ana mazanku da matanku duk gaba kaf daga wato iyaka rai guda ce ya halitta, ya halicce ku. Summa ja'ala, bayan wannan sannan sai ya sanya zaujaha, matarsa, minha, daga ita wannan nafsin guda, ita ce Hawwa'u. Sai ya sanya matar daga ita wannan nafsin guda, ita ce Hawwa'u. Wa anzala, kuma bayan wannan shi Allah ya saukar da samaniyata azwajin, wato takwas na nau'i nau'i, domin duk abin da ya zan kala biyu sai ya zama iyaka zauju zauju ake ce mashi. Lakum, gare ku, min al'an'ami, shine na dabbobin ni'ima, shine na dabbobin gida. Al-ibilu wal baqar, kaga wato iyaka al-ibilu wal baqar wal ganamu wal la'anu, al-la'anu su kenan. To wannan in aka diba to iyaka namiji da mace, namiji da mace, kaga sun zama takwas. Yana ishara da ya kawo lamirin nan iyaka jingina shi zuwa gare mu. To haka nan wato ya kawo wannan dabbobi siffar mu guda da su. Domin mu ma muna da siffa takwas, kamar yadda adadin waɗannan abubuwa suke adadin su guda takwas, an haɗa zauju, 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 zauju. Takalmi guda iyaka sai a ce zauju ne saboda ɗan uwan shi haka. Kaga waɗannan abu suna ci, kaga ma mu ma muna ci, kaga suna sha, kaga wato iyaka muna sha.
Kaga suna ga'iɗi, kaga mu ma haka nan. Kaga suna bawali, kaga mu ma wato haka nan. Kaga siffa nawa kenan? Kaga suna sha'awa, kaga mu ma muna haka. Kaga suna hushi, mu ma muna haka. Kaga suna sharhu, suna zuwari, mu ma wato iyaka muna yin haka. Kaga suna hirsu, mu ma muna haka. To wannan in ka diba takwas kenan, wato iyaka mi ishara ne, shi yasa ya jingina wannan lamirin zuwa gare mu. Min kulli zaujin, ga dukkan iyaka nau'i, zakarun wa unsa, ya zan zauju. Kama fi suratul an'am, kamar yadda ya zo a cikin suratul an'am. Kuma yakhluqukum, Allah yana halitta ku, Allah na mana ƙware don mu sani iyaka irin abubuwan da iyaka ni'imomin da yake mana. Fi buduni ummahatikum, a cikin cukkunan uwayenku mata, khalqan, halitta, min ba'di khalqin, bayan wata halitta. Na farko dai nudufan, tun wato iyaka kana agaziya. Abin da ake ce ma agaziya, irin nau'in da wato mahaifinka yake ci ko mahaifiyarka iyaka take ci, wannan nau'in tun kana wannan irin wannan, ko dawa kake, ko gero kake, ko masara, ko shinkafa, ko alkama, ko menene iyaka tun kana can. Har sai ka koma iyaka kuma ɗigon maniyyi. Komin wato iyaka martabarka, komin muƙaminka iyaka alal misali, kowane irin nau'in wato iyaka halitta kake, wato iyaka haka kake. Ko da kuma iyaka a ce wai kai nabi ne, ko a ce rasulu ne, ko wali ne, ko menene, cikin dai wannan agaziyar iyaka kai to, kuma sannan ka koma iyaka kana ɗigon maniyyi. Shi na sa ita Fadimatu ake fidda ita saboda ita wato abinci ne na aljanna aka kawo ma annabi iyaka aka ce da ita ce aka halicce ta, shi ne sa take zama sai ta zama wato wani ɓangare ita wato iyaka ba tana cikin agaziya ba ne irin na duniya. Summa alaƙan, sannan sai kuma ka koma miciciku, kowa ya dibo martaba ta sai da ya koma haka, da ɗigon maniyyi yake, sannan ya koma iyaka mai miciciku, saran jini yake iyaka haka. Bayan wannan summa mudgatan, sannan sai ya koma tsokan nama. Tsoka ce ga ta iyaka tana aje, kuma komin martabarka, komin muƙaminka na duniya iyaka haka kake iyaka haka Allah tun daga haka ya hito ya kama tanadin kai, mai da kai kaza, mai da kai kaza, mai da kai kaza. To sannan kuma summa izamin, sannan ƙashi, ka koma iyaka ƙashi, bayan ka koma ƙashi, sannan fi zulumati salasin, a cikin duhwai guda uku. Allah ya zama wato iyaka ya yi ɗayan kowane munin iyaka misalin. Ala kulli halin min alhalati, na kowane irin nau'in ma iyaka halitta. Zulmatu ɗin nan, wato shine min zulmatu sulbi. Ka yi zama kana cikin wato duhu na tsatso, tsatson can tsatson mahaifinka, can cikin wannan wato iyaka tsatson kake. Sannan wato ka zo hiya zulmatul baɗani, sannan sai ita ce duhu kuma na ciki, ka koma kana cikin duhun ciki. Sannan wa zulmatul rahim, ka koma kana cikin wato duhu iyaka na mahaifa. Sannan ka koma wa zulmatul mashima, ka koma kana cikin wato duhu na mashima. To haka yake iyaka almafar. Ko kuwa ce ka koma kana cikin wato iyaka duhu na cikin tsatson wato iyaka mahaifinka. Sannan ka koma kana cikin wato iyaka duhu zulmatul jasad, ka koma kana cikin wato iyaka duhu iyaka na jiki. Ala kulli halin. Sannan ka koma kana zulmatul ɗabi'a, kana duhu na ɗabi'a. To wannan idan ba a hidda kai cikin duhun wannan ɗabi'a ba, halakata. Kana cikin duhun tsatso, an hidda kai wato ya kame, sai ka koma iyaka zulmatul jasadi. To wannan nafsun taka, ananiyar nan taka wanda kake gani ana cire iyaka zulmatul duhu. In muddin ka koma iyaka kana ganin ta, baka yanke ta ba, ka narke ta, ka ƙarar da ita a cikin huwiyya ta iyaka ta Allah, to ba za ka zama wato mai tsarki ba, za ka zama wato iyaka rayayye ba. Har abada ba za ka samu rayuwa wato iyaka abadiya ba dai, sai dai ka samu rayuwa faniya. To ka kana cikin duhun jiki ko? To sai ka koma gashi kuma kana cikin zulmatul ɗabi'ati. Irin nau'in ɗabi'a ka da komai da abin da ka al'adanta ka ɗabi'anta da komai ba za ka iya bar shi ba. Sai ka bar waɗannan abin ka koma a cikin haske na shari'a, ka gane iyaka wato ba annabin da kake bi wanda aka aiko ka, sai ka gane shi. Menene ya kira ka zuwa gare shi? Menene ya azza ka zuwa ga wannan abin iyaka alal misali? Wace hanya ce ya azza ma? Sai ka koma ga wannan, sannan za ka hita wato zulmatul ɗabi'ati, ka koma a cikin wato iyaka nur shari'ati, wato ta annabin da ya abin nan. Ko kuma iyaka a'a, wato iyaka sai ka bar zulmatul ɗabi'ati, sannan sai ka koma wato iyaka haske A cikin nuri wato iyaka na wanda insanul kamil ya zo maka, wato iyaka wannan wanda kake iyaka cikin zamanin shi masalan, sannan za ka bar wato iyaka zulmatul ɗabi'a. To waɗannan duhun shine iyaka yake mana iyaka wato iyaka lissafi. Ko kuma wato iyaka kana cewa ai ga zulmatun nafs, wato nafsu wannan taka nafsun ɗin iyaka ce, ita ma duhu ce. To wannan nafsun muddin kana ganin ta iyaka sai ka dawwama cikin wannan duhun, haka za ka koma iyaka ran lahira cikin duhu, haka nan dai iyaka shikenan ka halaka. To dole ka sani wato iyaka ma'arifa ta fi'iriya har abada ba abin Allah iyaka da ita. Sannan kuma wato iyaka shi ma wato shi ma sani na ɗabi'a shi ma ba aiki da shi. Dole sai ka zo wato iyaka ka biɗi wato iyaka ma'arifa ta kasabi, ka biɗi wato iyaka wanda za ka bi, sannan za ka koma mutum. To waɗannan duhun suna ishara akan haka. Zalukum wancanan ku mahalicin ku Allahu Allah rabbukum shine ku mai renon ku. Dukkan wato iyaka fil mazkurata a cikin abin ambatan can iyaka misali tun kana agaziya, tun kana dugun mani, tun wato iyaka kana tsoka, tun kana iyaka duk shine iyaka mai renon ku. Kuma almulku tasarrufi alal idlaqi akan wato iyaka idlaqi ya tabbata iyaka ga Allah ala kulli halin, wato ilal ma'budiyya tasarrufi kowane irin iyaka muduliki. Kar ka zo ka ce kai ke maka gani, kar ka zo ka ce kai ke maka magana, kar ka zo ka ce kai ke duk komai an faɗa maka iyaka tasarrufin alal idlaqi wato iyaka nashi ne. La ilaha to abin nuhi da gaskiya wato iyaka sai shi. Ko ka ce la ilaha illa huwa, ba wani abin bautawa da gaskiya sai shi, ko babu wani abin da ake nuhi wato iyaka wato ba wani wanda zaka nuha fi qalbika wa fi niyyatika wa fi af'alika wato iyaka illa huwa sai shi fakat wato iyaka kawai. Duk wani wanda ka nuhe shi da aikin ka ko ka nuhe shi da nuhin ka ko ka nuhe shi da niyyarka halakata. Fa'anna da yaya ne ko fa'anne da yaya ne tusrafuna ake juyar da ku an ibadatihi ga barin iyaka bauta mai sai ku koma ila ibadati gairihi wato iyaka zuwa ga bauta ma wani shi. To ta yaya wanda yake tun daga wancan agazan nan komai iyaka shi ke muku iyaka wannan tasarrufi? Ko ka ce la ilaha illa huwa ba wani hum abin makasudi, ko ka ce la mawjuda duk da illa huwa, domin wato ya kaso wato amawa su ke cewa la ilaha illa huwa ba wani abin bauta mawa da gaskiya wato sai shi. Su kuma wato muridai su ke cewa babu wani wato ya ka abin nuhi cikin zuciya wato ya ka koko da kowane irin abu sai shi. Su kau wato hasa su ke cewa ba wani wato ya ka maujudi in ba shi ba. To wa in takfuru idan kuka butulce kuka zama wato duk irin waɗannan abubuwan da ya yi muku ni'imomin nan da ya muku ya ka sai kuka zama wato ya ka kuka butulce wa tashkuru wato ya ka ba ku gode ba. To fa inna Allah lalle Allah ganiyun an imanukum mawadaci ne ga barin imanin ku ya kawo an shukurikum kuma wato mawadaci ne ga godiyar ku. Domin ko kun yi imanin ba shi zai amfani imanin ku ba zai amfane shi ba, ku zai amfana. In ma duk ni'imomin da ya muku ya ka in ma kun gode mashi godiyar ba shi za ta amfana ba wato ya kawo godiyar ku za ta amfana. Domin yana cewa la in shakartum la azidannak. To idan baka gode ba yaushe zai ƙara ma? Shi ne kaji ya ce an kunto an kun ma'ana wai an imanukum mawadaci ne ga barin wato ya ka imanin ku wa an shukrukum kuma wato mawadaci ne ya ka ga barin godiyar ku. Kuma ku sani wato ya ka ala kulli hali ya ka magana guda faƙar guda Allah iyaka yana faɗa mana iyaka ne sai ya ko mu ji ko ga mu ji. Ya ce wa la yarda lalle bai yarda da alkufar butulci wato ya ka ala kulli hali li ibadihi yana ta maka ni'ima yana ta maka ni'ima yana ta maka ni'ima ka ki godewa ko azarra. To bai yarda da wannan shine iyaka alkufur huwa adamul imani wa adamu shukr shine ake cewa iyaka kufur. Rishin wato iyaka imani da shi iyaka kuma rishin wato iyaka ka gode mu ga dukkan ni'imar da ya ma to Allah bai yarda da haka. In bai lalle wato kai haka to ka sani baka tare da shi. Ala kulli halin min alhalati kaga yana zo mana ƙurgo yana faɗa mana. To in dai wato iyaka man wannan da ya zan ba'aluhum sashin su, wato su halku, ko min ba'alihim, ko daga sashin su, in aradahu, idan ya nufi wato ya ka alkufra, hu ɗin ya kuma ai alkufra, ya nufi wato ya ka kafurci nan, shine adamul imani, ya nufi wato rashin imani, wa adamu shukr, wato ya ka nufi wato rashin godiya, ala ma an'amahu alaihi, akan abin da duk ya ni'imta shi akan shi, to Allah bai da haka. Wa huwa, lalle wato ya ka shi Allah magana guda, lam yarda bihi, bai yadda wato ya ka da shi ala kulli halin wato ya ka min halati, wato la'annahu, domin shi kufru wa adamul imani mujibin wato ya ka lishada'idi, don shi mai wajabtarwa ne ya ka ga tsanance tsanance. Amma wa in tashkuru, idan kuka gode, ma'ana wa in tashkuru Allah, idan kuka gode iyaka ma Allah ala ma an'amakum, akan abin da duk ya ni'imta ku, wato iyaka ku gode mai bil imani bihi, da yin imani da shi Allah, wato sannan kuma wato wa shukuru, sannan kuma kuka wa shukuru da godiya, fatu'minu, kuka yi imani bihi da shi Allah, wa bi rusulihi, kuka yi imani da manzannin su, wa bi mala'ikati, kuka yi imani da mala'ikun shi, wa bil yawmil akhir, kuka yi imani da yawon ranar lahira, wa bil qadar, kuka yi imani da qadara, to ya ka hulwihi, da wato daddaɗan hukunci ne, murwihi, da wato ya ka duk da kishiyar sha, to ya ka duk ba ku taɓa jingina shi ga muhalli ba, sai dai ku ga shi ga Allah, kuma sannan ku miƙa waya ku sallama, kun yarda ga dukkan iyaka abin da gudanar muku. La takayyara lakum, babu wato iyaka zaɓi wato iyaka gare ku ala kulli halin, kuka yarda da hukunci ne, kuka miƙa waya iyaka, ba ku da ja, ba ku da komai. Sannan mu kuka yi isqatu tadbiri, kuka yi isqatul hawli, ba ku da hiyalu, duk kuka yi isqatin wannan. In kuka yi haka, to yardahu, wannan hali da kuka yi mashi iyaka lalle zai yarda da shi iyaka ala kulli halin. Sannan kun wannan wato la'ajalakum shine kaji ya ce lakum, wai la'ajalakum, to zai yadda wato iyaka saboda ku. In kuka yi wannan halin kuma zai yadda saboda ku, ma'ana lakum zai yadda muku, sannan iyaka kuma zai amfanar da ku iyaka ga wannan abin. Ku sani waziratun, duk wata rai iyaka mai ɗaukar laihi, wala taziru, ba ta ɗaukar wuzur ukura, wato zunubin wata. La'adami, wannan yana nuni iyaka ashe ala kulli halin la'adami saryanin iyaka kufri asalan ligairihi. Wannan akwai wato iyaka rashin saryanin iyaka kafirci ga asali ya zuwa ga waninsa, don aka samu uba ya kafirce, ɗa bai kafirce ba, kafircin uba bai shahi iyaka wato ɗa ba. Haka ɗa idan ya kafirce, shi ko uba bai kafirce ba, kafircin iyaka ɗa bai shahi iyaka uba. Haka dai za ka yi tafiya, kai ta kai ta da daura ne, domin duk abin da ka aikata, wannan abin da ka aikata in alheri ne kai kadai zai shafa, in kuma sheri ne kai ɗai kawai iyaka so iyaka zai shafa. Sai dai idan wato iyaka ka kira wani, kiran da kai mai iyaka da misali, sai a baka zunubin da ka halaka, kuma sannan ka halakar da wani, shi kuma sai a bashi iyaka zunubin da ya bi ka. To wai la ta hamilu, ba ta ɗauka tai. Summa, sannan kuma marji'ukum, wato iyaka makomaku, ila rabbikum, ya tabbata zuwa iyaka ga mai renonku, wanda ya rena ku tun kuna cikin agaziya, ya mai da kai nuɗufa, ya mai da kai ɗigon mani, kana ɗigon mani, ya mai da kai alƙa, kana alƙa, ya mai da kai wato tsokar nama, kana tsokar nama, ya mai da kai iyaka ƙashi, har kana haka, har ya zo wato ya busa ma rai a cikin wato mahaifa, har a hankali hankali ka zo wato iyaka kana wato tayi, har ya mai da kai wato iyaka ana ce mai iyaka ɗifilu, haka koma ana ce ma sagiru, haka koma ana ce ma shago, haka koma ce ma kaharu, haka koma duk dai har ya zuwa wanda ya yi maka haka, to shi ne rabbikum, mai renonku. To shi mai renonku ku sani marji'ukum, makomaku, ila rabbikum, zuwa ga mai renon nan naku suke. Baka da wani wato iyaka madogara, duk abin da wato iyaka kake sa cikin zuciyarka kana yin wannan abin don shi, kana ganin kamar akwai manfa'a ko kana dogara akwai shiga aikin banza ne, iyaka za ka koma ga mai renonka. In ka yi tare da shi nan duniya, iyaka taron ta amfane ka, in kuma ka bar shi iyaka a dunkule ka a jiha wuta. Ba inda za ka koma wani wuri, domin ba makomar, don ba wani shi iyaka, duk ƙarya ce iyaka da kake iyaka ganin wani Allah iyaka, to ba wani shi.
Yunabbi'ukum, yana ba ku labari, bima kuntum, ga irin abin da kuka zan ta'maluna, kuna aikata, min al-imani, shine na imani, wa da'ati, wato iyaka da abin da kuke aikata, wato iyaka na da'a, wato wal ahwal, wato iyaka da abin da kuke aikata ne iyaka ahwal wal aqwal, duk yana ba ku labari. Ko iyaka ga abin da kuke aikata min al-kufr, wato iyaka shine na kafirci, ba ku labari duk irin kafircin da kuka yi, wato wani fak da irin munafuncin duk da kuka yi, wato iyaka wa shirk da kuma shirka duk da kuka, zai ba ku labari. Innahu, lalle shi Allah ku sani, alimun, masani ne, bi zati sudur, ga dukkan ma'abusha wato iyaka gabbuna. Wa bima fil qulubi, ga abin da ke cikin duk zukata, wato iyaka Allah masanin shi ne, wato iyaka zahiri wa batinihi, wato iyaka misali masanin shi ne.
نعم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
To, wa iza, wato da mumini da musulmi da kahuri suna da bambanci. To yadda ake kawo tasniya taglibi, ana kawo suna dunkule wanda zai zan ya haɗa kowane irin jinsi, amma sai ya zan kuma amma an yi taglibin wani jinsi da gabarin wani jinsi. Nan da aka kawo, Allah tabaraka wa ta'ala ce wa iza, idan da durrun, tsanani da wahala, rashin lafiya, tsananin wato ciwo ko tashin hankali na halaka zo, wato ya ga gaba ɗaya wato za a raba shi da rayuwar tashi, za a raba shi da dukkan abin da ya mallaka irin na duniya. To massal insani, ya shahi kafuri, kaga an yi taglibin jinsi da dukkan wato jinsin kafirai kaf ɗinsu, wato ya kawo duk kafuri haka yake. Saboda shi musulmi wani ya kai shirka tashi tana yankewa, wato kana jin iyaka yana cewa iyaka Allah ya kaddara ya samu kaza kaza kaza, yana dan huɗu iyaka Allah yana dan komawa. To amma shi kafuri muddin cikin wato iyaka ni'ima kake da sauƙi da komai, ba radda zaka ko ma magana Allah baka fara kai mai. To wannan lokacin sanda ya fada cikin wannan halin, ya ga wato tashin hankali, wato ya kawo misali halaka ta da zazo shi, da a ya roƙi rabbahu, ubangiji shi, talarra'a, ya ƙasƙantar da kai ya ka rabbihi, zuwa ga ubangiji shi, hala kaunihi muniban, yana mai da wato ya ka lamari ilaihi, ya ka zuwa ga Allah, wato ya ka ya kakkaɓe duk wasu wato ya ka shirka da ganin kai nai da duk ganin wato ya ka wasu tasiratu ya ka lil asha'i ga komai, wato ya ka ya ba su. Shi wannan siffa ce ta kafiri. To idan ya bar su, zaka ji iyaka yana ta roƙon ubangiji shi ga irin wato iyaka nau'in abin da yake roƙo, iyaka Allah, Allah ya yi mai wannan abu, Allah kawo mai sauƙi, Allah da Allah ya yayi. Summa idza khawwalahu Allah, sannan idan Allah ya bashi ni'imatan, wato iyaka ni'ima, adahu in'aman, ya bashi ni'imomi wato azimatun, waɗanda suka zama masu girma, ga kwanciyar hankali, ga natsuwa, ga komai, minhu, wato iyaka daga Allah ta'ala maɗaukan sarki ne, sai ka ga ya kakkaɓe ya bar ma kana da abin da ya zan wato yana ƙasƙantar da kai ilaihi, zuwa ga shi Allah nan, iyaka duk abin da yake iyaka ba kama ko ƙara kawo mai wannan abin, sai ya bashi. Yad'u, wato ya talarrau, yana ƙasƙantar da kai ilaihi, zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, min qabl, kahin wannan wato iyaka yayewa abin nan da yake iyaka, kahin wannan yayewa abin da yake nan, sai kaga iyaka ya bashi. To wa huwa Allah, shine Allah. Waje ala, sai kaga ya sa andadan, wato kishiyoyi, lillahi, zuwa ga Allah, shuraka'a, shine abokin tarayya, fil ibadata, cikin ibada. Sai ka ji ya ce iyaka bari ka gani, iyaka mu ƙara riƙe wannan iyaka abu, domin ita ke ba mu kaza, ita ke ba mu kaza, ita ke ba mu kaza, ita ke ba mu kaza. To haka wato iyaka ɗiyan shi iyaka suke. Duk wasu asbabu wato iyaka sai ka ga su riƙe su suna bauta masu, kamar irin 'yan dimokuraɗiyya, suna cewa su ke ba su gida, su ke ba su kaza, su ke ba su kaza, su ke ba su kaza, su ke ba su kaza.
Bayan da wato iyaka ta ɗauke su ta buga da ƙasa ta ƙwace duk abin da wato iyaka na ba su, ya riga ya koma iyaka ga Allah, ya ce har abada ya bar siyasa. Sai a samu wani can iyaka ya zo wato iyaka ya jawo shi mai da shi, yana mai da shi iyaka abu sai ka ji ya ce kai, ai wallahi iyaka wato iyaka mutum ya riƙe fati da gaskiya sosai da sosai, shi ke bashi kaza, shi ke bashi kaza, duk dai wanda ke riƙon wani wato iyaka wani Allah, to wannan da shi ake iyaka ala kulli halin. Yana yin haka ne wato iyaka shi kafiri liyudillan nasa, don ya ɓatar da mutane ala sabilihi wato iyaka wa at-tauhid. Shi ne wato shehu na ce iyaka ala sabilihi akan wato tafarki ne shi Allah, wa dinul islam shine addinin musulunci, wa tauhid kuma don ya ɓatar da wato iyaka mutane iyaka shine iyaka ga ɗayanta Allah, a koma iyaka a bar ganin tasirin komi jamali wato iyaka da jalali iyaka a bar ganin shi, zahiriyan shi da baɗiniyan shi, ma'anin shi da hissiyu a bar ganin shi iyaka kwata-kwata, sai dai a ga wuri guda yake. Ƙul wato iyaka ce duk wanda ya zan wato iyaka yake riƙon wasu abubuwa wanda ba Allah ba, wato iyaka yana ganin suke tasiri, suke amfanar da shi, faɗi ma wannan ce tamatta wato ji daɗi bi kufurka iyaka da butulcewar da kai ma iyaka Allah ala kulli halin alal imani bihi gabarin gaskanta da shi Allah, wa kun wa adama shukurika iyaka wato iyaka ilaihi da rashin godiyarka zuwa gare shi, ce mashi wato ka ji daɗi kalilan kaɗan baƙiyatu ajalika ɗan sauran wato iyaka ajalinka kafin ka bar duniya, da sannu za ka sani. Innaka lallai kai ka tabbata min ashabin nar, kana ka tabbata ga cikin ma'abuta wuta fil akhirati a cikin ranar lahira. Aman huwa qanitun, wato Allah zai wato yana tambayar mu, sai in yanzu wannan wanda ya zama wato shi mai ibada ne. Haza wannan iyaka wato lafazi wanda ya shuɗe. Nazala ya sauka fi Usmana, a cikin Usman ibn Affan. Kana yaqumul laila, ya zan yana qiyamul laili kullahu, daren dukkan shi gaba ɗaya yake iyaka qiyamul laili. Ko kullu lailatin iyaka kowane dare yakhtimul Qur'ana, yana hatama ta Qur'ani. Amma bi raka'atin da raka'a guda nafilatin. Kullum haka Sayyidina Usman ibn Affan yake yi. Kullum sai ya yi wato iyaka mi nafila raka'a guda. In ya ɗauko daga Bakara sai Nasi. Sannan ya wuce duk da addu'o'insa da komai da komai, ya zo ya ruku'i kammalalle, ya yi sujada kammalalla, ya komai sannan ya sallame. Shin akwai maza ko ba maza? Ina ganin ƙila idan wato iyaka a ce kana Alaramma kai wata guda, ƙila kana cikin ma karatun bacci zai kwashe ka. To kaga wato iyaka, wato ga rashin himma, ga rashin iyaka niyya, ga rashin ba a san wato sayyidin da ake bi ba. To ya san wato iyaka wanda yake bi. To har in kana bin Allah iyaka da wasali, duk waɗanda ba su iya karanta iyaka azkaransu iyaka abin da ya sa ba su san wanda suke bi ba. To kai wato iyaka da wasali faɗa mana inda za ka je, wato wanda za ka je ka bauta mawa, inda za ka ci riba. Faƙat wato iyaka ga Allah kaɗai. To har Allah ne iyaka za ka zo kai maganda, duk abin da za ka yi ma Allah don hushi za ka yi. Ba ka dibin wai wannan manfa'a za ta dawo gare ka. In ka dibi wannan ka koma ka bauta ma nafsu, mushriki kake, ba ka iyaka tare da Allah. Ko kuma wato iyaka ka yi shi alal fana'i ma ba ka ganin komai wato iyaka ala kulli halin sai shi. Ma'ana a zamanin da kake ka ba wata wujudiya illa wujudil insanul kamil. Shi ita kawai iyaka wato za ka diba. Ko kuma ka yi shi bisa ikhlasi, ikhlasi wanda ya zan iyaka karɓaɓɓe. To wanda za ka yi ma iyaka wato yar mai wanda za ka yi wa shi wannan da za ka ma shi za ka yi ma ganda. In kai mai ganda iyaka sai ta koma gare ka. In kuma wato ba kai mai ganda ba, dukkan wannan iyaka ɗaukaka a hankali hankali shi zai ɗaukaka ka. Raka'atan wahidatan, raka'a guda yake yi, yakhtimu yana yin hatama ta biha alquran. Yana hatama ta Qur'ani da ita wannan wato iyaka saukar kuma nafilat. Wa yusallimu wato salatahu, sai ya sallame sallatai. To sai wannan ya zan ya kama wato iyaka Allah ya jinjina Sayyidina Usman, ya jinjina, ya jinjina, ya ji ba shi tare da duniya, ba shi tare da lahira, ba shi tare da duk kowane irin tajalli, iyaka tare yake iyaka da shi. To shine iyaka Allah sai ga ya sauko mu iyaka manzon shi. Ya ce, aman huwa qanitun, yanzu wannan wanda ya zama wato iyaka yana mai ibada, yana mai tsayuwa wato iyaka almusa da dare dukkan sa.
Shin yana kamar wanda ba shi? Wa huwa Usmanu, shine sayyidina Usmanu. Yana yin wannan abu ana al-layl, wato iyaka shine sa'o'i na dare, ala kulli halin min al-halati. Hala kaunihi sajidan, yana mai sujuda, wa qa'iman, yana mai qiyamul layli. Wa abbara, wato iyaka anha bihima li kaunihima min a'zam arkaniha. Wato saboda kasanto su waɗannan suna ga cikin mafi girman wato iyaka rukunin sallah, shine sai ya kawo su guda biyu. Kun bayan wannan yahzarul akhira, yana tsoron lahira, wa na'imiha, har ni'imar lahira bai buƙata, iyaka tsoron ta yake yi. Kama tankadda wato iyaka ahlud wato iyaka lahi, mutanen Allah, yahzarud duniya, yana tsoron duniya, wa zakharifiha, da dukkan kawace-kawacen duniya. Wato iyaka haka ne. Ai wato iyaka misali aljanna goro ce wadda bawan Allah ke kyauta da ita. Shagaltar da wato iyaka mutum take iyaka ga Allah. To lahira tsoron ta iyaka yake ji, yahzarul akhira. Kaji lahira wake tsoro, nassi ne na Allah, Allah iyaka ya kawo ta. Wa na'imaha, da ni'imar ita lahira iyaka yake tsoronta. Kama tankadda ahlul lahi yahzarud duniya wato iyaka wa zakarifiha. Wa yarju, bayan wannan yana ƙaunar rahmata rabbihi, rahmar Ubangiji shi kawai, la ni'imati rabbihi. Ba wai ni'imar Ubangijin ba yake iyaka buƙata, je a bashi ƴan mata da abinci da kaza da kaza kaza, a rahmatu rabbihi. Rahmar Ubangiji shi kawai ita yake iyaka ƙauna. Kuma kaga wato iyaka Allah sai da ya leƙe jijiya ya faɗi siffar shi. Shin kamar huwa asin? Yana kamar wanda ya zama to iyaka shi asin lillah, mai sabawa ne iyaka ga Allah, wa makhalifahu, kuma mai saba ma Allah. Lafazin yana da bambanci. In an ce asin, kamar ka kama shan giya, ka kama shan iyaka abu mai maye, kamar kai ta biɗan mata, kamar kai ta fashi da makami, kamar kai ta sace-sace, to kaga wannan iyaka mai shine asin. Wa makhalifuhu, shi ko wanda ya zama mai saba ma Allah, kamar yanda wato iyaka raka'o'i guda biyu na alfijir aka kawo su, aka ce in za ka yi su ka yi Fatiha faƙat, Fatiha faƙat. Sai waɗansu malamai suka ce ka sa alam, alam, alam. Wato ka sa alam tara kaifa, ka sa duk wato sura mai fatashi Allah alam. Za ka yi maganin wato iyaka maƙiyi duk baka da waƙi. To kai yanzu iyaka alal misali akwai wanda ke maka wani abu in ba cin Allah ba, in cin kana mushriki, har ka zo wato a ce alal misali ka zo ka ce wai ka sa Allah Allah wato tsoron ina maƙiyi yake daga ƙaryarka ta banza da wofi. Maƙiyanka iyaka nafsu ɗinka iyaka ita ce maƙiyarka. Wato iyaka ala kulli hali. Sai ko iyaka duniya da shaiɗan su ne waɗannan iyaka su ne maƙiyarka. To kaga wato iyaka an ƙara wato halaka, sun ƙara tura ka iyaka ga halaka. Har a ce iyaka wai ka ga wani iyaka Allah. To yana kamar wannan, to shine khalafa Allah. Ga Allah ce ka karanta Fatiha guda, kai ka zo ka ƙara Fatiha da sura. To ka ji wanda ya saba. A to ya karanta. To shi ake ce ma khalafa. Abinda aka ce ka yi sai ka ƙi, ko ka yi shi ba da yadda aka ce ba. Kamar abin da ake cewa khalafa, an ce ka hidda zakka, ka ba da ita ga fuqara'un garin ku, su za ka ba da ita, kuma da ka hidda ita, ran nan kakka bari ta kwana duka rabe musu ita. To ya kamata iyaka in kana noma mai yawa, ka ba wannan buhu, ka ba wannan buhu, ka ba duk talakan sai ka ba su. Sai ka zo wato iyaka alal misali sai ka ƙi ba na garin ku, sai ka zo kana ba da ita can wani gari. Ko ka zo ka ɗan ajiye iyaka buhu kana tsunkula iyaka tiya biyu tiya uku kana iyaka ɗan badawa. To haka Allah ya ce ayi, to ka khalafa. Irin wannan shi ake cewa khalafa. Abin da dai Allah ya ce ayi, ba shi wato ya za ka yi ba. To ƙul ce wato ayyuhal muhadab, ya kai wanda ake magana da kai, koko wato ayyuhal wa'iz, ya kai mai wa'azi, ko wato ya Muhammad. Shin wai har yanzu Allah ya ce ya kai yana tambaya, har yalla allazina wato ya'lamuna, waɗannan da suke sanin haƙa'iƙul a'mali, duk haƙa'iƙ wato iyaka na ibada iyaka gaba ɗaya wato iyaka suna sano wato haƙa'iƙul a'mal. Wato wa asraruha, da kuma duk asraru wato iyaka a'malu suna sano su iyaka su. Wa ma'aniha, da kuma dukkan ma'anonin su iyaka wato suna nan. Shin yastawi, yana yin daidai, wallazina, waɗannan, la ya'lamuna haqa'iqal a'mal, waɗanda wato iyaka ba su sano wato haqa'iqul a'mal, kuma ba su sano wa asraruha, wato ba su sano asraru ɗinta, sun wai suna daidai daga waɗannan abin? Bal hum fi jahlihim, ba haka ba, su sun tabbata a cikin jahilcin su.
Wato iyaka ala kulli halin ko ma wato iyaka ma'ana farillan sallah ba sani ba, wa wajibatuha ba sani ba, wa masnunatuha ba sani ba, wa mandubatuha wa raga'ibuha, ko waɗannan ma ba su ko sani ba, balle har a ce iyaka su kai ga sanin iyaka haƙa'iku. Shin kun ga suna iyaka yin daidai? Allah ne ke tambaye mu. La, ba su yin daidai. To kowa kuma Allah ya wajabta mai, domin Allah bai ce iyaka a bi shi da jahilci ba. Allah ce innama yatazakkaru, duk taron mutane da ka gane su iyaka ɗibgaggu ne, kamar wato iyaka jahil, ba su san inda aka sa gaba ba. Ba wato iyaka an sa wa innama yatazakkaru wato iyaka haqa'iquhu wa ma'anihu wa asraruhu, su kaɗai kawai ulul albab, ma'abuta iyaka hankula su ɗai ne. Amma duk kingi wato kamar baha'imu ne. Ashabul uqul wato iyaka su ne ma'abuta hankula, hankula alkhalis wato min shuwa'ibir kalal wal waham. Waɗanda yake ma'abuta hankula, hankulan alkhalis tatacce tas, an shuwa'ibir kalali, ga dukkan wato iyaka cuɗanya da gauraye iyaka na ɓaci, wal wahami wato iyaka da zato da wahami, wato iyaka ala kulli hal su kaɗai ne ke yin idrakin haka.
نعم. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
To ƙul, wato ya Muhammad, ce ya kai Muhammad koko ya kai alwa'izu mai wa'azi, ce ya ibadi. Kaga wannan da Allah ya kira mu iyaka akan haka, da mun san da in ka kama dariya gaba ɗaya sai leɓen ka sama ya kai ga goshi.
Na'am.
Domin an share ya raɓa iyaka ya ibadi ne. Cewar da Allah ya kai muna haka kuma duk gaba ɗaya kaf mu yake kira da haka. Amma allazina amanu bi, waɗannan da suka yi imani bi da ni wa bi rusuli, kuma suka yi imani da dukkan manzanni na, wa bi mala'ikati, suka yi imani da mala'ikuna, wa bil yawmil akhir, sun tabbatar da za a yi tashin duniya, sun gaskanta da waɗannan abu. Waɗannan bayan nan su ne iyaka ni kira wanda suka, su nake kira waɗanda suka zama wato iyaka sun haka. Wa bi kutubi, haka ne kuma sun yi imani da dukkan wato iyaka kutubi, wato as-samawiyya, wa ma'ana wanda aka saukar da su. Sannan wato iyaka sun yi imani haka nan wa bi jami'il wato iyaka auliya'i, ga tarin dukkan wato iyaka waliyana. Sannan wato iyaka sun yi imani haka nan wa bi insanul kamil allazi wato iyaka kana fi zamanihim, wato iyaka sun yi imani da shi. To ce musu ittaqu, wallahi ku kiyaye wato rabbakum, wato iyaka wato bi rabbikum. Ittaqu wato an ru'yati gairihi, wato iyaka bihi. Ku kiyaye iyaka ganin wani shi, wato iyaka da shi Allah za ku iyaka kiyaye komai, ko da lokaci shi kuke kallo. Magana iyaka guda, domin babu rayuwa abadiya wato iyaka in ba irin wannan rayuwa ba. Ittaqu rabbakum, wallahi iyaka ku kiyaye ubangijinku. Wato fi jami'il ma'muratu, a cikin dukkan wato iyaka ma'muratu, abin da ya horo, ku kiyaye wannan umarnin, wallahi iyaka ku hausu. Fi jami'i wato iyaka almanhiyatu, dukkan taron iyaka manhiyatu, abin da ya hani, ku ji tsoron ubangijinku, wato iyaka ku kiyaye duk abin da ya hani, ku hannu wato iyaka akan wannan abu. Bi an tuɗi'uhu, shine ku mai da'a fi ma amarkum, a cikin duk irin wato abin da ya hore ku, wa fi ma wato nahakum, a cikin dukkan abin da wato iyaka ya hane ku, wato iyaka ku bashi. Ku sani hasanatun, lalle wato iyaka kyakkyawa, hiya aljannatu, ta tabbata lillazina, ga waɗannan ahsanu, wato iyaka da suke kyautata, fi ɗalabi, a cikin biɗata. Walam yadlub gairi, ba su biɗi wani na ba, kawai sai iyaka ni, to iyaka aljanna ta tabbata gare su. Allah tabaraka shi ke iyaka wannan magana. Ko ka ce hasanatun, lalle aljanna wato kyakkyawa, wa hiya aljannatu, ta tabbata lillazina, ga waɗannan ahsanu, Waɗanda suka kyautata ta iyaka fi aqwalihim, a cikin maganganu suka kyautata, ba su yi wasu maganganu ba face wato iyaka sai abin da wato iyaka almarliya inda Allah. Haka nan wato iyaka wa fi af'alikum, waɗanda suka kyautata fi af'alihim, a cikin wato iyaka aikin su, ba su zan sun yi wa aiki ba iyaka face sai dai iyaka almarliya inda Allah. Ba su zan wato haka nan su wa ahsanu wato iyaka suka kyautata fi wato iyaka adaba'ihim, a cikin dukkan ɗabi'o'insu, ba su zan sun yi wata ɗabi'a ba iyaka face almarliya inda Allah. Kai komai wato iyaka ba su yi ba iyaka sai dai sun kyautata wanda shi Allah ya ce lalle ya yarda da wannan hasana ce daga gare ka, ba wai a cikin da wani ya ce iyaka wannan ya yabe ka ba, a sai abin da shi Allah ya ba. Fi hadhihi dunya, amma wannan duniyar nan a duniya ake yi, domin nan ne iyaka kake yi ake lissafin aikin ka, sai can wato ranar lahira a je inda za a yi maka sakamako a masu sakamako, ba wai can a ce lahira baka kyautata. Ana sanin wato kyautata iyaka bi da'atihi, wannan alɗin nan wato iyaka almisali ta mu'aqaba ce bi da'ati, bi da'atihi, ko kyautata ta iyaka da da'a ta iyaka, da'a ne ta wajen ƙauliya ce ko ta wajen fi'iliya ce ko ta wajen ɗabi'a ce ko ta wajen wato iyaka haliya ce. To lalle waɗanda suka yi haka iyaka aljanna ta tabbata iyaka a gare su. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke iyaka wannan magana. Sai ya ce wa arulillah, idan an mace ku ya zan inda kuke wato iyaka ibada ta gagare ku, iyaka alal misali ko munafuci yayi yawa ko sabon Allah yayi yawa, iyaka sam mutane sun koma kamar ba musulmai ba, an dace ku an matse ku, ibada ba ta yiwa gare ku. To wa arlullahi, lalle ƙasa Allah wasi'atun mai yalwa ce, fa innahu la uzra lahu wato fit tabridi asalan. Dun wallahi iyaka Allah iyaka babu uzuri gare shi a cikin wato iyaka sakacin ku ga asali. Shine cewa arlullahi wasi'a, ƙasa Allah faɗi gare ta. Ku tashi nan inda ya zan ibada ba ta sauƙaƙuwa gare ku, ba ta yiwuwa gare ku, ku koma inda ibada za ta yi sauƙi a kanku. Fa hajiru wato iyaka ku yi wato hijira ila haisu yimkin wato da'atuhu fi, ya zuwa wurin da wato iyaka da'a shi take yiwuwa a cikin shi. Babu wato iyaka uzuri kaji an kawo. Innama kawai ku sani ba wani abu wato iyaka sai abin da ka aikata, iyaka abin nan da ka aikata wato na af'alu ɗinka, na ahwalu ɗinka, na aqwalu ɗinka, na ɗabi'u da komai da kuma irin yadda ka riƙe Allah da yadda ka fuskanci Allah da yadda ka ba Allah baya, ka je ka kama ƙarya kana ganin akwai wani abu wato iyaka gashi ko ba shi. Kawai wato shi Allah yuwaffa yana cika ma asabiruna masu haƙuri ajruhum wato ladarsu bi muqabalati ma kabadu min sab, wato iyaka da dauranta abin da suka yi gogayya suka yi zozayya iyaka da shi na haƙuri, wato iyaka Allah yana cika musu. Sai ka diba ka gani ya kai iyaka haƙuri game iyaka Allah, sai ka diba ka gani. Ko bi gairi hisabin, idan Allah zai masu iyaka ya wato iyaka zai cika musu iyaka ba a kidayawa. Allah zai sa da hannun shi iyaka na baiwa shi ne karamcin shi ya duntso ya baka shi kenan ya ishe ka. Ka diba wannan duniya iyaka almisali duk waɗanta da tun farkonta har ƙarshenta kwata-kwata iyaka almisali Allah bata isa ba a ce Allah ya yi ma nashi sakamako, don ba arziki ba ce ita duniya duk gaba ɗaya. Shi da sa hamma wato iyaka ya ba kafiri ita. Allah zai baka bi gairi mikiyanin, ba sai ya ce a ɗauko tiya ba a auna ai ta baka. Wala mizanin, ba sai ya ce ya ka aza sikeli ba a ba shi kilo 1000 kaza ko tiriliyan kaza. A'a. To lamma yayin da to ya ka man ja'a to bil hasana, duk wanda ya zo da hasana falahu asharu amsalaha, 10 ɗin tamkashi ya tabbatar mai nazala ya sauka. Ar-rasulu wato manzo ƙala sai ce sallallahu alaihi wasallam, ya rabbi ya kai Ubangiji, wannan bata gamsar da ni ba kawai. In ji annabi shi da kanshi ya ce a ce aka in ka zo ka yi aiki guda na hasana a ce aka kana da 10 ɗinta 10 aka ƙara ma, to ni kan bata gamsar da ni ba, in ji annabi. Ya rabbi zidni, ya kai Ubangiji ƙara man, ƙara ma ummati al'ummata. Kaga shi da sa ake so aka a samu ubangida wato mai ƙarfi. Kadiba iyaka da misali, kaga annabi bai ce mun gode mun gode ba, da abin bai wuce haka. Daga nan masalul ladzina yunfiquna, kwatancin waɗannan da suke ciyar da amwaluhum dukiyoyinsu fi sabilillah, amma wato fi sabilillah la fi sabilish shaitani was sabilil hawa, Duk waɗanda ke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah, shi ko abin da ake ci fi sabilillah, dukiyarka kana kashe ta a cikin wato buƙatocinka na larura na hawa'ij allaruriyatu, wato ya kafi darika su kake kashe dukiyar. Na biyu, kana kashe dukiyarka inda kake biɗan iyaka aljanna, mana kana ba da hubusi, kana muwasati ta inda Allah iyaka yadda, kana gina masallatai, kana gina makarantai, kana zuwa ma talaka, wato kana wace gidan shi, ka gine mai, ka gyara mai, lillahi, duk dai wato fi sabilillah, la fi sabili shaitan. Don gar ka zo kana kai mutane wato iyaka Makka da suna, ka ce wai iyaka wai ko kai fi sabilillah, to fi sabili shaitan kai kuma za ka yi kuka da wannan abin. Domin Allah ya baka dukiya ne don dai nan duniya ka ji sauƙi, lahira kuma in ka je ka same ta. Kai ko sai ka koma kana kashe ta akan hanyar wato iyaka shaitan, to lalle wato iyaka kai hasara. To shi ne iyaka ga sai wannan aya ta sauka. Sai ce kamasali habbatin, kamar kwatancin ƙwaya guda ce, ambatat sab'a sanabila, ta tsirar da zangarku guda bakwai, fi kulli sunbulatin, a cikin kowace zangarniya mi'atu habba, akwai ƙwaya 100. Ai wato Shehu ya ce kai abin da ake nihi ne wai alhasanatu, lada guda in ka aikata ta, ta tabbata bi sab'i mi'ati dhi'fin, za a baka ninki har 700. Wato iyaka almisali. Sai Allah ya ce ma annabi haka, duk cikin jama'arka duk wanda ya yi aikin hasana guda, shi ko za a bashi iyaka lada wato 700. Ƙala annabi ya ce aka ni duk bata gamsar da ni ba. Ya Rabbi, ya kawo Ubangiji, zid ummati, ƙara ma al'ummata. Daga nan man zallazi yuqridu Allaha qaradan hasanan, wane ne Allah yana cigiya, wane ne wannan yuqridu Allah da yake ba Allah rance, da yake ranta ma Allah qardan rance hasanan mai kyau, waye wannan? In ka so fa yudha'ifahu lahu, ya nunka gare shi ad'afan ninkin ba ninkin kasiratin mai yawa, har Allah ce iyaka mai yawa, aksara min sab'i mi'atin, mafi yawa iyaka daga wato 700. Wato iyaka sai Allah ce haka. Fa ƙala, sai annabi ya ce kai, ni dai wannan duk bata gamsar da ni ba. Ya Rabbi, ya kawo Ubangiji, zid ummati, ƙara ma al'umma ta iyaka Allah, wannan iyaka ba ta yi man ba. Fa ƙala, Allah ce kai, innama yuwaffa as-sabirun, kawai shi Allah yana cika ma as-sabiruna ala da'a. Kaga wato iyaka akwai masu haƙuri akan da'a. To ka gani akwai as-sabiru ala awamirihi. To duk su as-sabiru ala awamirihi duk su ne iyaka wato adana. To kaga wato iyaka da misali masalan da ya ce ala da'a, da'a imani yayi ko ko taqwa yayi ko ko iyaka ihsani yayi, to ko ko haƙuri yayi. To duk waɗannan iyaka al misali ala da'ati, da'atihi imma an takunu wato iyaka fil imani billahi, ko ko iyaka wato iyaka fit taqwahu billahi, aw fi ihsanihi wato iyaka billahi, aw bis sabr bima wato iyaka mi, wato iyaka bima mi ga abin da duk Allah ya jarabce shi iyaka da shi. To duk wannan a cikin da'a sai Allah ya ce iyaka haka yana cika musu ajruhum wato iyaka ladarsu bighairi hisabin, babu ƙida, ba lissahi, babu komai, Allah zai musu haka bighairi adadin kuma wato iyaka babu adadi. Qala sai ce raditu billahi, raditu, raditu.
Allahu akbar.
Jazahu Allah, kai Allah saka mu annabi.
Amin.
Anna gare mu khairan iyaka da alheri iyaka da yi dan mana wannan iyaka alfarma ga Allah. To qul ya Muhammad, ka ce wato ya kai Muhammad, inni lallai ni kaina wato iyaka al misali ni manzo gaba ɗai. To wannan ko da ya ce iyaka ni manzo, kai kanka kai da kai ake. Kakka buga ka ce wai iyaka da iyaka a rasulu, a da kai ake. Ala kulli hal. Umirtu an hore ni an a'budallaha in bauta ma Allah hala kauni mukhlisan wato iyaka addini, ina mai tsintsince addini, ina mai faranta addini lahu don shi faqat, la bil akhirah wala bid dunya wala bi ghairihima. Da in sake in kurkur in yi addini wallahi in dibo lahira ko ko in dibo duniya ko ko iyaka wani su, kar in sake in haka. Da dukkan wanda ya hararo iyaka aljanna ko duniya bai samun iyaka abin. Ai ga yan boko ne iyaka suna ta yin abu wato da niyyar mutum har ya ba kan ya kujera. Ƙarshen ta haka zai mutu ko wato iyaka alal misali ko aikin kwata babu. Saboda ya riga ya shirya ma kai ne. Saboda haka bari shirya ma kanka.
Duk abin da ka shirya ma kanka baka cin wannan abin. Khalisan iyaka lillahi ala kulli hal. Wa umirtu, an hore ni da an akuna awwalal muslimin, in zan ni a farkon masu miƙa wuya li amrihi almunqadina, wato iyaka wato da amrihi, in zama wato iyaka haka almuslimin masu jawa da amrihi, shine in zama wato iyaka musulmi. Abin da ake nufi musulmi, sai wanda ya zama wato munqadin li amrillah, mai jawuwa wato iyaka ga al'amuran Allah, ko maliyun wato an ahkamihi, mai yadda ga dukkan hukunce hukuncin wato iyaka Allah, mai ban ma Allah iyaka komai wato iyaka al misali, to shine musulmi. Kulu ce inni, ni kaina akafu, ni kaina hudu kuke ganin martaba ta ba wata martaba ba ce, ni kaina ina tsoron in asaitu rabbi, in na kurkura na saba ma ubangiji na, ala kulli halin iyaka min halati ma sabawa ta kowace irin abu ce. Ina tsoron azabi yawmin azimin, azabi yini mai girma, don Allah zai kama ni iyaka haka. Don Allah tanka wato iyaka katawa ce, in dai katawa ta san jariri, to haka iyaka Allah duk wanda ya kurkura ya saba, to wallahi kana sabawa iyaka wannan dubban sabon nan yana sauka cikin zuciyarka, sai in ka goge shi, in ba haka ba ka goge shi ba, da shi zaka je lahira. Qulillaha, kaga dai har yanzu Allah iyaka abin da yake iyaka tarewa shirka daban, kafurci irin wanda ake cewa irin wanda kafurai suke cikin shi. Shi ko shirka abin da ake shirka irin wanda musulmai suke ganin shi, abin da suke gani komai ba Allah ke yin shi ba, gwamnoni ke yin shi, shugabannin ƙasa ke yi, suna musu ƙarya, wato ya kama ma'aikata sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, ba su ganin wato ya ka Allah shi ya kawo kaza, Allah shi ya kawo kaza. To qulillahu, da Allah a abu da nake bautawa fakat kawai, hala kauni mukulisan, ina mai iyaka tacewa, ina wato ikhlasu dini, addini na, lahu gare shi fakar kawai, mina shirki, wato ina tsarkake iyaka daga shirka, wurin riya, wasu wato iyaka da talla aiki. Bayan kayan aiki sai ka zo iyaka kuma na faɗi iyaka lokaci kaza nayi kaza, nayi kaza, mun kaza, mun kaza, shine da sum'a. Fa'budu wato ma shi'tum, duk abin da kuke so ku je ku bauta ma, kun daɗe ga ko wato iyaka ga hili har saboda ƙaryar ku kun ce iyaka akwai wani Allah, ina Allah, wani Allah yake da ƙaryar ku? To duk wanda za ku bauta ma ku je ku bauta ma, min dunihi wato iyaka wato wani shi wato iyaka ba Allah ba. Fihi tahdidu, kyace da ba da tsoro wato ya tabbata a cikin wannan umarnin. Ai ba an yi umarnin ba ne kuma, amma duk abin da za ku yi ku je ku je ku yi. To kurce innal kasirina, haƙiƙan in an je ranar lahira jumlan mahaluƙata gaba ɗaya, waɗanda ake cewa masu rukushi, masu taɓewa, wanda ba sa samu komai ba, allazina sune waɗannan kasaru anfusahum, da suka taɓaɓar da to ya kada kawunan su, wato ya ka suka taɓaɓar da su saboda me? Saboda iyaka saba mu Allah, saboda kuma wato iyaka jin bin duk umarnin da Allah ya umarni, wato iyaka ba su bi shi ba. Ka sani fa, kakka zama mustarsili. Abinda ake ce mustarsili, haka kurin ka caga ma kanka hanya, ka ce wai iyaka kai zaka kai ga Allah. Kakka sake kai haka. Duk mustarsili wato iyaka ba shi iyaka tare da Allah. To menene ta da kanka iyaka? Lallai kake shari'ar manzon ka iyaka ba saman shari'a ka kai ba, saman hawa kake kawai kake ibada, to ka tabar da kanka. Wa ahlihim, suka tabar da wato iyalansu da matayensu da komai nasu suka tabar da su. Yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, ana sana ta bi takalidal anfusi, da dawwamar da to iyaka to zukata da rayuka fil nar, a cikin wuta. Wa bi adami wusulihim ila al-hur al-mu'idda, saboda rashin saduwarsu zuwa ga matan hur ain, wanda ne suka zama wato abin tattali lahum gare su fil janna, a cikin aljanna. Law amanu, ba dai a ce sun gaskanta wato bima umiru wa bima nuhu, ko law amanu, da dai a ce sun yi imani billahi, wato ya ka da Allah, walam yakfuru bihi, wasu wato kafirce mishi ba, kuma yashkuru wato ya ka ala na'ama'ihi, sun gode iyaka aka ne, da sun yi haka da ta iyaka al misal sai don wato iyaka ba su yi ba.
Assalamu alaikum. Mai tambaya na farko na cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya da kuma nisan kwana mai albarka, kuma ya ƙara kariya da ɗaukaka. Ya ce tambayar da aka yi shekaran jiya ta cewa mutum ya tahi ɗakin mata ta ba dole bane ta zo turaka tai. Ya ce akramakallahu, tambayar da aka yi, in ya kasance ɗakin nata fa akwai yara wanda ita ko babu yadda za a ta zo turakan nan, sai dai a same ta can wurin.
Lalle ku ne masana Qur'ani, Allah da jawo man ina Allah da Allah ce fa hazarar lazina yukhalifuna an amrillah, jama'a da ayat dun bai iya ba, ban san da ba, kar zo yi kuskure. Allah yana cewa fa hazarar fa. To yau wato kaji ja musu da ƙarfi su ji.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره.
To ya ji. To yanzu wato ya ka alal misali sai a dibi irtikabul ahfal raini, shi ne sakare bai iya yaƙi ba. Ai wato ya kama ta mutum ba ta gagara ta. Wato mutum bai kusanta iyali ne, wato ya ka akwai wani yaro cikin ɗaki ne, ba zai haka ba. Yaron nan ko da yau aka haife shi, da matar shi za ta yi haihuwar mage ba jini ba komi, to halal ne sai ce yi wanka ina buƙatar ki, ta yi wanka kuma kusance ta, halal ne. Yanzu kuma ta haihu, to wannan ɗan yaron nan da aka wanke ta wanke ya ka haramun ne ya kusanci iyali ne. Wannan yaron nan ga shari'a ya ka wato ya ka an haramta, haramtacce ne. To nan ba magana ka ce ya ka wato irtikabul ahfal raini, in wato ya ka da wato ka ce za ka kama yi, ka kama yi, ka kama yi kullum duka dai ka kasa gyara, to ka saba an amrillahi. To wannan irin yadda za a iya ka al misalin, ai ita su mata sun yi wato ya ka namiji ladabi da biyayya kuma da mutunci, da in an musu biki su rama sun yi shi. Da matarka za ta zo ta ce zai hita unguwa, unguwa za ki je, me ina za ki ta yi, nawa ke ishe ki? Ta ce 2000, da ko 3000 ka bata. In ta ce tana da biki, me kike so? Ta ce 5000, ɗauko 10,000 ka bata. Duk abin da wato ya ka kake kyauta mata ya ka misali, ka gani wato ya ka misali ba sai ka ce ta ishe ka ba. Ka zo ya ka wato ya ka ka zan azzalimi. Nan ya ka Allah yana cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf. Abinda ake cewa ashiruhunna bil ma'ruf, kuma barin su da sayan kwalli, ko barin su da sayan mai, ko barin su da sayan lalle, ko barin su da kuɗin kitso. Duk wannan iyaka na misali wai sai dai ka gani, kuma kai kana son iyaka ai ma ka gani, duk ka ƙin wannan abu. Kai yanzu kai ba azzalimi ba ne. To su uwayen yarinya abinda ba ruwansu da kai, ka kyautata musu, amma su fahimci diyarsu ka riƙe ta da daraja da girmamawa, iyaka komai ka ɗauke larurarta. Ga ma ɗan larurar da Allah ya azama, ci na saye, ci na maraice, iyaka almisali da na rana da iyaka to suturu da duk abin da Allah ya azama na wajibi yana shirya faskara. Kuma ka kasa yaƙantar ta da siyasa da addini, ka zo ka yaƙe ta wato iyaka da siyasa, ka karantar da ita addini, ba ta san komai ba, ta tsaya iyaka jahila, sai dai wato iyaka zuwan biyan buƙatar ka shine wai an maka laifi, wato iyaka kana ta faɗa. Ai ka zan ka yi zalunci ga ibada ta komai ba ta sani ba. To wannan iyaka zuwa bara da bata yi ba iyaka ma laihinka ne. Zuwa bara yadda bata yi ba iyaka laihinka ne, kai ma ka gyara. Wala in ka gyara iyaka alal misali za ta gyara. Ka sani wato iyaka galaba hunna wala la hunna mu'allaqun bi farjihunna. Duk mace wato galaba ha wala la ha mu'allaqun bi farjiha. Duk waɗanda mace kake ta gani tana yi, wallahi iyaka kai ne wurin farjin nan baka gyara ba. Kuma yadda da take yi iyaka, duk yadda da take ma iyaka ya ta'alluki ga farjinta, ba su da wani hukunci. Saboda haka ka je ka gyara wato aikinka. Ƙarya kake iyaka ka ce iyaka wai da wasu ɗiya gidan ɗakin, sannan kai wato ba ta zuwa iyaka makewinka, kuma ka zo ka ƙi gyara ka ce wani abu.
Allah ya saka alheri. Da fatan mai tambaya ya ji cikakka amsa da mu da muka saurara. Mai tambaya na bai ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma shehu lahiya. Mutum ne ya sake mata ce saki biyu. Bayan ya sake ta saki biyu, sai kuma sun kai faɗa da ita. Sai ya je inda mahaihinta ya ce mata da shi da wanci, ya ce mahaifin nata da shi da wanci su yi hankuri da juna, sannan kuma yana zarginta.
To wannan iyaka rashin kunya ce. Wato yakka abin da aka ce za ka yi faɗa da mahaifinta, idan ka aurar da ita tana budurwa, to sadda wato iyaka tana ya budurwar nan shekara 7, Duk waɗanda za ka yi tsakaninka da ita, kakkai faɗa tsakaninka da ita, da ubanta za ka yi faɗa. Gare ka ce ta ce ma kaza, ta yi ma kaza, ta yi ma kaza, amma magana ta ladabi ba su da adabi ba. Ai shi ubanta da ya baka ita ba da rena ka ba ya baka ita, da ganin girman ka da yadda da kai da amince ma da kuma ganin kai zaka riƙon mai ɗiya cikin mutunci. Kai ko sai ka samu rashin mutunci har ka zo ka ce mai wani abu. To aka kulle shekara 7 to ta zan rashidiya. To duk magana da za ku yi aka sai ka faɗa mata. Amma duk waɗanda za ku sai ka faɗa mata ka ce to wance da kike kaza kike kaza, kin je laifi kaza, laifi kaza ne, ki bari. In abin ya faskara to wajen alƙali za ku je. Amma na mai gami da ubanta, ubanta ko su ko ta kai sai in ya ga dama ya bata iyaka gidan wurin zuwa. Kuma wannan kalmar da ka faɗi iyaka da misali ko da can babu saki biyu to matsayin saki uku ne take. Balle wannan ga saki biyu can wurin ka zo ka cafka wannan iyaka magana. To wannan iyaka to bakin sakin me matsayin saki take. Kuma ka sani ubanta ka yi mata shi su adabi. Ba ruwan ubanta iyaka alal misali in dai wato ya kawo kun wuce shekara 7 da aure, ita kai za ka faɗa ma magana za ka faɗa ka faɗa mata. In ta ga dama ka faɗa mata maganganun magana ita ma ta rama. Wato iyaka alal misali kuma ga shari'a ne ba wai in ka gaggaya mata maganganu da ba su dace ba ta rama ba laifi ta yi ba. San ake iyaka ka mutunta ta, ta mutunta ka, ka tsare daraja ta, ka tsare iyaka ta tsare daraja ka, ka tsare alhurmarta ta tsare alhurmarka. Har kuma iyaka baka zo ka tsare alhurmarta kai baka tsoron Allah. Shikenan hankalinka iyaka kwance, wato iyaka ko Allah baka gani iyaka ka zo ka kama zalunta ta. To kai in aka yi ma ɗiyarka haka kana jin daɗi?
Allah ya saka da alkhairi.